A daidai lokacin da ya iso, mahaifiyarsa ta watsa masa ruwa a fuska rai a bace. Cikin zafin nama yaron ya kauce wa ruwan ya koma gefe, sannan ya yi mata nuni da ta kwantar da hankalinta, yana mai ture hannunta a hankali ba tare da ta lura ba. Wannan mataki nasa ya baiwa duk wanda ke wurin mamaki. Mahaifinsa ya tsawata masa yana zaton rashin kunya ce. Yayansa da ‘yar uwarsa suka kalle shi cike da tsana. A daren ranar suka ja shi zuwa bakin wani kududdufi a ɓoye da nufin su tsorata shi saboda suna zaton baya gani. Amma yayin da ‘yar uwar ta matso don tsorata shi, sai ta silale ta fada cikin ruwan ita da kanta. Dan uwan nasa na riƙo ya cika da mamaki. Idan har yaron nan baya gani da gaske, ta yaya ya guje musu cikin sauƙi haka? Washe gari ‘yan uwan biyu suka kai ƙararsa wajen babban gida suna fatan zai goyi bayansu. Maimakon haka sai dattijan ya tsawata musu kan halayensu. Dama ya riga ya fahimci nufinsu. Dattijan ya buƙaci kowa ya zauna, sannan ya bayyana musu asalin dalilin taron. Kasuwancin gidan suna cikin mawuyacin hali. Iyalan Chu kadai su za su iya taimakon su. Don samun goyon bayansu ya shirya bayar da wani tsohon zanen kakan iyalan Chu mai matuƙar daraja. Amma da aka fito da zanen, yaron ya fada cikin sanyin murya cewa zanen ba na asali ba ne. Nan take mahaifinsa ya fara yi masa gori cewa yaro da ya taso a kauye bai san komai game da irin waɗannan abubuwa ba, musamman ma makaho. Abin da ba su sani ba shine asalin yaron yana da alaƙa da kakan iyalan Chu. Bayan wani abun al'ajabi, ya tsinci kansa a jikin wani yaro ɗan shekara 10, kuma bai taɓa zaton iyalan Funk za su wulaƙanta shi haka ba. Don riƙon don tsoron kar yaron ya ƙwace masa gado, ya tura zanen da gangan ya lalata shi, yana fatan dattijan zai ɗora laifin kan yaro. Dattijan ya fusata matuƙa da ganin zanen ya lalace. Amma yaron ya ɗauki buroshi cikin ƙwarewa ya zana wani sabon zanen nan take. Maimakon su ya ba masa, sai suka raina aikin har suna barazanar korarsa. A daidai lokacin shugaban iyalan Chu ya iso don karɓar kayan kakanninsu, kowa ya ruga don gaishe shi banda yaron wanda ya tsaya cak. Yaron ya tunkari shugaban Chu ya yi magana cikin ladabi, saboda idanun yaron a rube suke shugaban bai gane shi ba, sai ya tambayi ina zanen yake. Ganin zanen ya lalace, dattijan ya nuna masa rubutun da yaron ya yi. Shugaba ya duba rubutun da kyau. Iyalan suka firgita suna ba da haƙuri cewa a dora laifin kan yaro ba su ba. Maimakon ya yi fushi sai shugaban Chu ya yi murmushi, rubutun yaro ya yi daidai da na kakanninsu sak. Nan take ya buƙaci ya ɗauki yaron a matsayin dan gidansa, amma yaron ya ki, shugaban ya matuƙar mamaki. Dan rikon ya yi ƙoƙarin sake bata sunan yaro cewa ƙanya yake yana gani, in ba haka ba da bai guje musu a bakin wa ko ya yi irin wannan rubutun ba. Jin haka shugaban Chu ya ƙara ƙaguwa, yayin da dattijan ke ƙoƙarin kwantar da taro zamar. Yaro ya ce, "Idan kuka cire wannan kyalle daga idana, gaskiyar da za ku gani za ta fi ƙarfin tunaninku." Shugaba ya ba da umarnin a cire kyallen, abin da ya biyo baya ya sa kowa ya yi saki baki saboda tsananin mamaki.